Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Eh, Hajiya Mira ce maganin matsalar ku, ina mata sai ku zo ga warakar ku.
Barkanku da zuwa Mirabi Herbs. Ku shigo.
Na zo Mirabi Herbs na karɓi maganin rage tumbi da maganin rage kiba. Na kuma taho da matata, an mata kitso, an mata lalle, an mata wankin kai. Saboda haka ina gayyatan ku, wato fans ɗina, ku zo Mirabi Herbs domin gane wa kanku irin abubuwa kala-kala na magungunan gargajiya da suke da shi.
Idan ba kya gyara, baki cika mace ba. Ado da kwalliya, mu mata aka sani da wannan. Ni ma na zo Mira B Herbs Palace. Akwai magungunan ƙiba wanda mace za ta sha ta cicciko ko ta ko'ina. Akwai mayuka iri-iri na gyaran jiki. A ɓangaren gyaran jiki suna facials, ana makeup, sannan ana gyaran amarya. Akwai turarukan ƙamshi kala-kala, sannan akwai gurin yin lalle.
Idan kuka zo Mirabi Herbs za ku samu komai na gyaran jiki na mata. Ba maza kawai ba, har da maza kuma ba a bar ku a baya ba. Mira tana gyara aure, zamantakewa yayi daɗi, yawan faɗa yau da gobe, kana jin haushin matanka ko matanka tana jin haushinka, Mira tana gyara shi. Muna da magunguna kala daban-daban, muna da maganin sanyi, dan sanyi mugun ciwo ne, shine yafi damun al'umma a cikin zamantakewa. Komai sai da gyara, sai kuma da magani. Ni ma Jamila na gudu kuka gani, zan ba ku sata amsa, ina zuwa Mirabi Herbs.
Ya kai ƙawata?
Yanzu na zo nan Mirabi Palace na ga amaryar mijinki ana mata gyaran jiki.
Kamar ya? Ban gane ba, kar ki gaya min maganar da za ta ɓata min rai ba.
A nan Mirabi Palace.
A Mirabi Palace. A ina ne haka?
Yana nan kan titin Zoo Road.
Ina zuwa, ba ni minti 2, ina zuwa.
Uwar gida.
Ina kuma za ka je?
Zan dan fita ne kawai.
Bari to ni ma yanzu mu tafi.
Kamar ya?
A'a. Inda ka kai amarya kaman gurin gyaran jiki, ni ma can zan je.
Saboda ki ba an yi miki gyaran jikin naki ba?
Eh, an mun, amma ba a Mirabi Palace ba. Kuma da yayi kyau wallahi za ka ce min yayi kyau. Amma bai yi kyau ba, inda ka kai ta can ni ma za ka mai da ni a sake kwamfari. So kake ranar dina kalle ni kamar jaka? Haba. Inda ka kashe mata kuɗi ni ma sai ka kashe mu. Ina ai son kai ne.
Ba dai Mira B Palace ba?
Eh, Mirabi Palace.
Je. Ga uwar gida nan shigowa, a yi mata dukkanin irin abin da aka yi wa amarya.
Mirabi Palace, gidan adon mata da kwalliya. A Mirabi Palace suna kitso kala-kala, suna gyaran jiki, sannan kuma har da facial, gyaran fuska, ga kuma sabulai kala-kala da kuma turaruka masu ƙamshi masu kama jiki. Mirabi Palace, gidan ado da kwalliya.
Mirabi Palace da Mirabi Herbs suna nan akan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, saman Bene, shago mai namba 9. Za ku iya samun mu a wannan lambobin waya kamar
08163923333 ko kuma 09123978442.
Sannu da zuwa, ku ƙarasa, ina zuwa, ni ma yanzu zan je in dawo. Ku ƙarasa.
Anti, ni da in kin je siyo kayan nan, dan Allah ki haɗo mana da sarki.
Cefa ne fa nace zan yi. Bari in dawo.
Alhamdulillah. Ina anti kar ki manta.
Yawwa. Aha.
A wai lafiya na ga har yanzu ba a fara haɗa miyan nan ba bayan komai ya kammala?
Duk wannan ba damuwa ba ce, jira muke sarki ya ƙaraso, yana ƙarasowa za a yi komai cikin sauƙi da lumana.
A'a, wani irin sarki? Bayan duk wannan ɗawainiyan da aka yi, waye sarki?
La, ga sarkin nan ma ya ƙaraso.
Kwarai kuwa, wannan shine sarki a girkin ku da kuma duk wani sinadari domin jin daɗi zuwa sai zuciyar mai gidanki da kuma sauran 'yan uwanki. Sai da kai sarki.
Haba Saratu, matsala ta da ke son zuciya. Me kuma zaki da shi?
Wannan abun fa na faɗa miki shi akwai shi a faɗin garin da kewaye.
Ai matsalar kuɗin siyan shine tashin hankali.
Ke kin ga babu wani tashin hankali. Sauƙi ga kuma sauƙin samu.
Ga kuma biyan buƙata.
Girki ya sa kamshin girki ya sa ɗanɗanon girki gashi akwai inganci.
Na gani na riƙe, ashe ashe ban kamo ba. Ina tafi tafiya ce nake, gashi har yau kuma ban kai ba. Ya zanyo ne zarge, an kama an ɗauro ni zarge, an sami da sarƙa an ja ni zarge, wayo soyayya ta ja ni zarge, mai soyina ne za ka kai ni zarge, in na lalace kai ne, in ma na mutu ma kai ne, in ma na rayu kai ne. An yo mini zarge, an zarge zuciya ta zafi ƙuna. Wayo wayo zarge, hawaye da yawa sun ƙare zarge, na daure na jure zarge, zuciya ta ɗaure zarge, hawaye na wasa share zarge, ta yaya ma ni zan daure zarge, ko farin ciki na kore zarge, in na ga tunani ya ƙare. Na ga takaina ya sanyo ni tsugunna, ƙafafu sun gaza ɗauka na, wai ma menene ke damuna? Wayo zarge, ma barci ne zan farka zarge, dare da rabo sai na taka zarge, zarge mugun kulle an ɗinka zarge, ni ya duba jiki na sha duka zarge, wa zai kwance wannan sarka zarge, zarge mugun kulli zarge, zarge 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 zarge.
Sun gaya min bayan ta haihu sun harba jaririn. Da suka muji motsi sai suka gudu. Da suka dawo sai suka samu kura tana cinye naman jaririn. Ya so su ɗauko ragowar masu kawo gidan nan sai suka fasa.
Kash!
Menene kuma?
Hajiya, me yasa baki saka sun kawo miki raguwan gawar ba?
Menene amfanin hakan?
Hajiya, ke fa kika ce baƙin cikin shi shine farin cikin ki. Uwa uba idan suka ga raguwan jinjirin jaririn zai sa su gamsu da maganganun Bullet.
Na so hakan, sai dai kuma na san Bullet bai taɓa yi min ƙarya ba. Don haka ki bar su je su yi ta neman cikin da tuntuni ya zama halakakke. Idan ya damu ya bi su can lahira. Nafisa da mun riga mun kashe ta, sai dai kuma wata Nafisa.
Dan Allah dan Annabi kada ku cutar da ni.
Kwantar da hankalinki, mu ba cutar da ke za mu yi ba.
Ina za ki je a wannan daren?
Ni binni zan je.
To, za mu sauke ki a ƙofar tasha. Kin ga jeji za mu tafi, farauta za mu je.
To, na gode.
Ya duba take na sha duka. Zarge, wa zai kwance wannan sarka? Zarge, zarge mugun kulli. Zarge, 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 zarge.
Hajiya, tun farko fa sai da na ce miki a cire cikin nan. Ko ki san yadda zaki ki sa a markaɗe shi. Kin gane? In ya so daga baya sai mai maganar Nafisa, amma wannan cikin ya fi zame mana barazana akan waccan magana. Saboda ya mutu ba shi da gado sai ya fi ɓata masa hankali, sai ya fi ci masa rai da cin zuciya.
To ai ko yanzu ma cikin baya ya tsira ba ne, domin Bullet ya tabbatar min abin da kunnuwa na suke buƙatar ji.
Hajiya, ke ke biyo maganganun Haris, ya wani shigo kamar zai wani maganan arziki.
Wake dalla, me yasa ki kare na ne? Me haka ne? Ko ni sa'an ki ne? Zan kakkarya ki in kika yi wasa ko zan kin ga hannuna bai taɓa zuwa fuskar ki ba ne wai.
Lallai ma, ki Hajiya ki faɗa wa Haris fa ba wani shekaru da ya fa ya bani ba fa. So ya ringa wani.
Dan Allah ku banni na ji da abin da yake damuna. Ku ana cikin irin wannan yanayin, amma kullum ku kamar kaji kuke. Ku tashi ku bani wuri.
Hajiya, ya kamata a ce ki saka ido akan su Bullet, saboda ni fa gaskiya tun ran da kika na fara haɗuwa da su, ni fa hankali na bai kwanta da su gaba ki ɗaya akan aikin nan ba.
Bani da matsala da su Bullet. Shekara da shekaru suna min aiki, kuma wanda ya fi wannan hatsari kuma an gama lafiya. Babbar damuwa ta yanzu kamfanin nan nasa da abubuwan da nake shiryawa.
Hajiya, yanzu fa ba fa ta kamfani ake ba. Mu fara gama da wannan magana tukuna, daga baya sai mu magana kamfani. Na tabbata yadda na gan shi, inda za a tambaye shi a ce masa me kake so, kamfanin ka ko matarka, zai ce a da masa da matarsa.
Ka san me kake cewa kuwa? Ko giyar wake Umar ya sha ba zai ɗauki Nafisa ya bar dukiyarsa ba. Dan Allah ku je ku bani guri.
Hajiya kenan. In kika kawo magana mutum mai tsoma baki bai zama laifi, in an zo an baki shawara kuma sai ki riƙa gwasale mutane.
Na gwasale ɗin, Haris.
Shikenan, barin je in samu koti ne in samu dan sha.
Ka je Asabe ta sama maka wani abu ka ci.
A ba sai Asabe ta da ma dai wannan yarinya za ta tashi ta je dan dafa min ko ƴar taliya ce, ai da na dan samu na ci.
Ni zan dafa maka abinci? Cap ɗin. Wallahi da za ka shiga cikin kicin ɗin ma ka dafa ci zan.
Ke, na fa faɗa ne don jin ta bakin ki ba. Kin gane? Amma ki yanzu fi waye ma zai kalle ki ya ce wai ki dafa masa abinci ya ci kazanta ko ya ci me? Ni da ban taɓa ganin ki a hanyar kicin ba. Sha sha ana miki magana kina wani zare mutane ido.
Iye.
Haris.
Na'am.
Ka ba a hankali. Ka san halin Umar da bin kwakwafi har ya gane me ke cikin zuciyarka.
Kake da Hajiya, bai isa ya gane abin da ke cikin raina ba, ko shi ne dai ƙwallon to'i mai ganin man dutse, ko ɗan jarida ne bai isa. Sai dai ki jawo yarinyar da kunne, dan ita ce bakinta baya iya yin shiru, ko ya ta ji magana mai daɗi kin sani za ta iya sakin baki.
Yana da muhimmanci na baka wa'annan ka haɗa su gaba ɗaya a wajenka.
Menene waɗannan ɗin, Abba?
Ka ajiye su, ka adana su saboda muhimmancinsu a rayuwanka da rayuwata. Ba na so na bar su a wurina yanzu. Ka je ka adana su. Idan jama'a sun ragu za mu tattauna.
To, shikenan Abba, zan aje.
Duba. A ka yi haƙuri, ka kasance mai haƙuri, ka ɗauki ƙaddaranka. Mutuwar Nafisa gibi ne a wajenmu gaba ɗaya.
Kai mata addu'a. Kuma ka san ba za mu iya canza ƙaddaran Ubangiji ba. Saboda haka sai addu'a. Umar, ka yi haƙuri.
To, na gode.
Waye a nan? Waye a nan? Me kike a nan? Me kike yi a nan? Kamar ya wannan ba jariri ba ne a hannunki?
Ɗana ne. Zan je cikin gari ne, ban samu abin hawa ba, don Allah ka yi haƙuri. Kuma yanzu ba zan samu ba, don Allah ka yi haƙuri.
Wannan kuma ke ya shafa. Wa yake cike dare a nan gurin? San mun daga rumfa.
Dubi girman Allah, kada ka kore ni kuɗin darajar wannan jariri.
Ke kika san darajar jariri. Wa ya sani ma ko bai da uba? Haka kawai na baki gurin zama da safe ki ban mun jariri.
Wallahi ɗana ba shege ba ne da ubansa, don Allah ka yi haƙuri.
Ke za ki fita ko sai na miki rashin mutunci? Fitan mun daga rumfa. Fitan mun daga shago. Za fita. Fitan mun daga shago.
Hajiya, kin yi shiru, mun yi cirko-cirko, lafiya? Me yake faruwa ne?
Idan baka daina wutar ciki ba, za ka sha wahala wallahi.
Ah, to ai ban fahimta.
Wani abun ne ya sake faruwa ne?
Aiki ya koma baya.
Me ya faru?
Alhaji yana da wata rayuwa da take tsakanin ɗakin shi da ɓangaren Umar.
Kash, Hajiya, kin sake mai da mu baya.
Wasu takardu masu mahimmanci ya ba Umar, kuma ya jaddada cewa rayuwarsa ce da rayuwar Umar. Wasa irin takardu ne kuma menene a ciki? Farauta guda biyu. Ko takardu ko rayuwar Umar. Gaba ɗaya suna da muhimmanci a gurinmu.
Zuciya ta ɗaure zarge, hawaye na wasa share zarge, ta yaya ma ni zan daure zarge, ko farin ciki na kore zarge, in na ga tunani ya ƙare. Na ga takaina, ya zanyo na tsugunna, ƙafafu sun gaza ɗauka na, wai ma menene ke damuna? Wayyo zarge, ma barci ne zan farka zarge, dare da rabo sai na taka zarge, zarge mugun kulle an ɗinka zarge, ni ya duba jiki na sha duka zarge, wa zai kwance wannan sarka zarge, zarge mugun kulli zarge, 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 zarge.
Allah ka shaida, idan a zamana da Nafisa ta taɓa aikata min wani kuskure, na yafe mata duniya da lahira. Allah ka yalwata haske a cikin kabarin Nafisa.
الله أكبر، الله أكبر.
Ikon Allah, wace wannan?
Don Allah kar ki taɓa min yaro na.
‘Yar ƙarama da ke yanzu kina faɗin kina da jariri?
Ki haƙuri don Allah, tun da gari ya waye ma yanzu zan.
Wa ma ya sani ko shege ne a gurin? Ba don Allah ya kawo ni ba, ƙarshe ajiye min shi zaki ki gudu.
Ni ɗana ba shege ba ne da ubansa.
Na ji dai, tafi ki bani guri.
Yawwa, wannan shayi.
Eh baba. Ba komai Abba. Zan sha.
Kai ƙoƙari ka sha don Allah.
Ba komai.
Abin na bani mamaki. Amma Umar,
No.
bari na tambaye ka mana. Idan a iya tunaninka ba za ka iya tunanin wayansu abokanan gabanka ko abokanan hamayyanka a cikin garin nan ko kuma wajen aikin ku ba?
Gaskiya Abba, ba ni da wasu abokan hamayya wanda nake zargin su da mutuwar Nafisa. Babu.
To amma wannan magana abin dubawa ne. A kashe mutum a waje, a ɗauko gawan a zo a ijiye a ƙofar gidanta. A gaskiya wannan abin dubawa ne.
Amma Abba, zai iya yiwuwa zargin da ake yi ba haka ba ne. Saboda na lissafo kuma na gano gaskiya ban da wani abokan hamayya da za su iya yi wannan aikin.
Ka sha shayi kar ya sanyi.
Wallahi Abba, bakina ne ke min babu daɗi.
Daga dalilin da ya sa kenan na ce ka zo mu yi breakfast tare. Saboda ko Umar, mu zamanto masu haƙuri da ɗaukan ƙaddara. Ƙin cin abinci ba zai dawo da Nafisa ba. Ka ci abinci kafin mu fita gun jama'a. In ka sha wannan shayin, in ya so in cikin ka ya warware sai a kawo maka mai nauyin.
Ba komai Abba, na zan sha shayi an jima na nema wani.
Gaskiya wannan abun a duba ne.
Eh, amma Abba, ka san yanayin aikin kamfani. Zai iya yiwuwa kana da wasu maƙiya amma ba lallai ka gano gabar su ba ma balle bayan su. Idan kuma ka ce za ka dangantar da asarar ka kansu, daga ƙarshe ma za ka kasance a kulle.
Assalamu alaikum. Dadi na kwana? Tashi lafiya. Na wurin tashi lafiya?
Haris. Tashi don Allah, an kira ka ne? Ba ka ganin muna magana? Ni ce get out!
Ci gaba da nuna min wariyar launin fata a gidan nan. Rana wallahi sai na yi rashin mutunci na rantse da Allah.
Idan na fahimce ka, kaga dole ne a bar 'yan sanda su ci gaba da binciken ko su a gani wani abu.
Abba, da an haƙura da maganar 'yan sandan nan. Ko saboda ma halin da Hajiya take ciki yanzu.
Duba, ba za a dakatar da 'yan sandan nan ba. Saboda ko da menene aikinsu ne su yi bincike sai an ga abin da ya ture ma buzu naɗi. Gaskiya ba za su fita daga gidan nan ba sai sun gama bincikensu. Aikinsu ne.
A ke, me kika fito a wani razana haka?
Wallahi Fatima na shiga in duba ban ganta ba.
To ina Fatima za ta shiga?
Na duba ko ina ban ganta ba.
A'a, to kin duba ban ɗaki?
A ɗaki yaushe na fito daga ban ɗakin ba ta ciki.
To ina Fatima za ta yanzu? Da suwa za ta haɗu yanzu?
Shine.
Wane gida take da shi da yafi nan?
To baba, ko mu je makota mu duba ta.
Ku duba makota, ba za ta rasa shiga wani gida ko za ta yi wani abu ba.
To ai baffa, lokacin da na fito da daddare zan kama ruwa, na ga ƙofar gida a buɗe, sai na je na rufe saboda na ɗauka ko kai ne ka manta ka barta a buɗe.
Kai. To amma ya za a yi Fatima ta gudu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta san tana da nauyi a kanta.
Idan har Fatima tana ganin shiga duniyan nan shine fiye mata, ko kuma ta yi wannan abun ne ta gudu don ta kuntata mana, shikenan ta je, ita ma ai gashi ta haifa.
Haba Mariya, ba a saurin yanke hukunci akan abin da ba a san hakikarsa ba. Yarinyar nan guda nawa take da har za a yi zancen ta gudu? Ta gudu ta je ina kuma da jariri? Gurin suwa za da suwa za a haɗu, me za a yi? Jafar.
Na'am baba.
Ku je ku ɗan duba gefen garin nan da ɗan tashar mota da sauransu, kawai ba za a rasa ganinta a nan wuraren ba. Ku taho da ita. Bari in cige ta makota.
Baba da kanka?
Eh.
To ita Fatima ina za ta?
Wannan abu da ni wallahi banda baba ya ce ni a je a duba ta, wallahi ni ba inda zan je duba yarinyar.
Saboda me Fatima za ta yi haka?
Fito kawai mu je.
Idan kuma tana ganin Fatima haka ta zaɓa wa kanta shikenan. Dan ta kuntata mana, ita ma ai gashi nan ta haifa ai.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hajiya Mira, ina zaune da mijina lafiya ƙalau, amma tun daga lokacin da ya aure gaba ɗaya ya juya min baya, baya kula da ni, baya cin abinci na, haka zalika baya shiga ɗakina. Wata kuma sai ka ji ta ce, Hajiya Mira, Allah ya jarabce ni da miji mai biye-biye da kuma neman mata a waje, ko me na yi bana burge shi. Wata kuma matsalar ta tana fuskantar cin mutunci da kuma zagi har ma da kyara daga wajen mai gidanta. Wata kuma matsalar ta ita da dangin mijinta ne gaba ɗaya ba sa samun zaman lafiya. Wata kuma sai ka ji ta ce, Allah ya jarabce ni da hatsabibiyar kishiya wacce ta hana ni zaman lafiya ni da mijina. Wata kuma matsalar ta zaka ji ta ce, Hajiya Mira, haihuwa ta ɗaya amma gaba ɗaya breast ɗina ya lalace. Wata kuma tana cin dukkanin abin da ya dace kuma hankalinta a kwance, amma gaba ɗaya rama ta yi mata yawa. Mata mu farka, gyara shine mutuncinmu. Kamar dai kullum, ni ce likitar mata Hajiya Mira. Mata kenan, kun san kuna fama da dukkan waɗannan matsalolin, kuka kasa garzayowa Mirabi Herbs domin samun waraka akan matsalolinku, bayan kun san a Mirabi Herbs ne kaɗai za ku samu abin da kuke buƙata na dukkan matsalolinku? A Mirabi Herbs muna da ingantaccen maganin sanyi na maza da na mata. Sannan a Mirabi Herbs muna da ingantaccen maganin gyaran breast. Haka zalika a Mirabi Herbs muna da maganin hips, sannan muna da maganin ƙara ƙiba. Akwai kuma masu fama da matsalar timbi, to muna da ingantaccen maganin da yake cire timbi sadidan na maza da kuma na mata. Ba iya nan muka tsaya ba, a Mirabi Herbs muna da ingantattun sirrika na gyaran zamantakewa aure. Idan kin san kina da wata matsala a gidan aurenki ko wata matsala ce ta dame ki na larura, a Mirabi Herbs ne kaɗai za ki zo ki samu waraka akan dukkan matsalolinki. Mirabi Herbs gidanku ne na mata. Kamar dai da kuka sani, Mirabi Herbs muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, hawa na farko, shago mai namba 9.
Ina matan gida, musamman ma'abota tsafta da kwalli, 'yan kwalisa, 'yan gayu wanda suka san mahimmancin tsafta. Ina wacce take so ta burge mijinta ya dawo gida, ya ga gida ya yi tsaf, kwanuka sun yi kal. Ki ƙara su, akwai garaɓasa ta Omo Laundry Mai Detergent Liquid Soap na ruwa ba na gari ba. Zuba kaɗan kaga kumfa, ₦100 ne kacal. Za ku iya samun shi a shagunan da ke kewayancin unguwanni ko kuma ku tuntuɓe mu a kan lambar waya kamar haka: 07075757091 ko kuma 07075757090. Ka sa oda a kawo.
Ma duk inda kake a faɗin Kano kyauta.
Namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Me ya shigo da ku kicin?
Dadi, ya zaka shigo min cikin har cikin kicin ɗina lafiya?
Ai abin da ya biyo da ke nima shi biyo da ni.
Dahir Kori kenan.
Dahir Spices Curry, sinadarin da ke gyara girkin uwar gida.
Dahir Spicy Curry.
Gaskiya.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ina zan je?
Na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Amarya, muna tare.
Ku sai Dahir Kori.
Katsinawa ta dukuma.
Ku sai Dahir Kori.
Sakwatawan Shehu na ce.
Ku sai Dahir Kori.
Har Kabawa 'yan Kebbi ma.
Ku sai Dahir Kori.
Zamfarawa.
Tsaya, kafin ki zuba min, ina son ki faɗa min menene sirrin girkin ki.
Ba komai ba ne sirrin girki na face kayan kamfanin Dahir Spices. Ke ma ga naki.
Dahir Spices Curry shi ne tabbas.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ba matsala ofisa, zan baka haɗin kai, kai tambayar da duk kake so, insha Allah zan baka amsa daidai iyaka abin da na sani.
Ba ƙaramin farin ciki na yi ba ga mutane irinku wanda idan polis ya zo enquiry har za ka buɗe baki ka faɗi irin wannan kalmomin a gare ni. Watan mutuwan Nafisa wani babban al'amari ne wanda a rayuwata ban taɓa haɗuwa da kes irin shi ba. Kuma sannan da haɗin kanku ne, insha Allah za mu cimma abin da muke so mu tarar.
Wato ofisa, wala mu kanmu mun yi iyaka bincikenmu da nazarinmu domin mu gano wai dan Allah wani irin kisa ne aka yi wannan, an kasa gane ma ta ya aka yi wannan kisa.
To shi yasa mu ma muke son mu zurfafa bincike. Kuma bincikenmu zai fara ta cikin gida ne saboda mu gane mu'amalarta a cikin gida kafin mu tsallaka mu fita zuwa waje. So amma Malam Haris, shin baka ganin ita wannan mamaciya ba ta da wasu maƙiya na cikin gida wanda ka iya zuwa su ɗauke ta su kai ta waje su aiwatar da abin da suka ga dama na kisanta, sannan su dawo kuma su zo ƙofar gidan nan su wurgar da ita sakamakon cewa kada a zarge su?
To, ai ofisa, duk iyaka binciken da za ka yi a cikin gidan nan sai dai ka yi, amma mun yi binciken mu, mun yi nazari, mun kasa gano ma makamar ma da za mu yi akan masu gadin gidan nan.
Eh to, matsayar waɗannan wani abu ne wanda yake kusa in ce ya zo da sauƙi, saboda su dai masu gadin nan suna hannunmu, kuma matsawa da matsa su da za mu yi ka iya tabbatar mana da samun sauƙi a wajen aiki.
To, ofisa, mu dai baka da kes. A shirye muke duk lokacin da kaga za ka iya mana bincike ko za ka zo ka yi mana tambayoyi ko wani abu, a shirye muke da mu ba da haɗin kai, mu ba da kowace irin amsa in Allah ya yarda.
Surayya, wai na Haris ne?
Yana can a waje da 'yan sanda.
Iska na wahal da mai kayan kara. Idan suna tunanin za su samu wani abu a cikin gidan nan ne, sun yi kuskure.
Hajiya, kin gan shi nan ma ya turo min sako. Idan girki ne ma yake tunanin zan mai, wallahi ba zan ba.
To ki buɗe ki gani mana tukunna.
Gaskiya Hajiya, ni ba zan buɗe ba wallahi.
Shikenan. Zangaren da za ku daina wannan takun saƙon naku. Kamar wasu 'yan biyu?
Gashi nan ma kamar ke ma ya tura miki sako ko?
Kin gani ba? An tura miki saƙo ki buɗe kin ƙi. Wai 'yan sanda ne za su shigo. Tashi tashi maza ki tattara kayan ungo ungo.
Sauri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu Hajiya.
Yawwa.
Ya ƙara.
Alhamdulillah. Gode Allah.
Masha Allah. Amma Hajiya, in dai da za ki iya daurewa, zan so ki bani haɗin kai in ɗan yi miki ɗan tambayoyi kaɗan game da wannan kes ɗin da yake kawo ni gidan nan.
Hajiya, ko ciwon kai ne?
Babu damuwa. Zan iya ansa masa tambayoyinsa.
Wannan ba damuwa ba ne Hajiya. Kin san lafiya ta fi komai. Zan iya in ɗan jinkirta tambayoyina har zuwa lokacin da za ki samu sauƙi.
Kar ka damu ofisa. Ba mu da wani buri da ya wuce a kamo wanda suka kashe Nafisa a hukunta su.
Wannan ba wani abin damuwa ba ne. Gara dai mu bari tukunna sai kin samu sauƙi, in ya so sai mu ci gaba da aiki.
Wannan gaskiya ne.
Allah ko za ka bari na duba idan suna nan.
To shikenan, amma kar ki daɗe da yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
A'a, ba daga zuwan ki zauna mana ga abin zama. To daga ina haka ni yasu? Zauna.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Da Allah, gwaggo nake nema.
Allah sarki, ko daga ƙauyen su kike?
Eh, daga ƙauyen su nake, ni ƴar yayanta ce.
To gaskiya gwaggo ta daɗe da barin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Ikon Allah, lafiya ƴan nan.
Yanzu bayan da za a yi na ganta?
To gaskiya gwaggo ta sami gidan aiki, a gidan da take babban gida ne. Ta daɗe da barin nan, ni kaɗai ce nake zaune a nan. Amma in ba dama za ki bari in gama wannan tsintar shinkafar, ga wanke-wanke na nan a kicin, idan na ɗiba na kammala na wanke sai mu shirya sai mu tafi. Dama ina da niyyar zuwa gidan. Zan je musu ta'aziyya, an musu rasuwa.
Ina tare da mai Habib ne, kada ya gaji da jira.
A'a, in ba dama ki je ki sallame shi. Ga masu nafen nan da yawa a cikin garin nan, sai mu nemi wani sai mu tafi. Kin ji ko? Yanzu ki duba ki ga kafar ki yadda ta fari sai ɗan nan kamar an tono ki daga rami. Ki je ga ruwa can ki ɗauka. Ki wanke ƙafafuwanki, ki wanke idonki, ki samu nutsuwa ki zo ki zauna ki sha ruwa. Kin ji ko?
To.
Ikon Allah. Kai.
It's not easy.
Kamar ne?
Ya dai kuna lafiya, alhamdulillah.
Masha
Ya ka.
Ya dai?
Eh, no, kawai dama muna magana da officers ne. So mun gama da tsaron da kasa sai kuma na ganin ku kun taso ne ta nan kamar ko wani abu ake da buƙata.
Na san ba na son ganin mutane.
To, ya za a yi, wallahi sun zo sun damu Hajiya ma da tambaya. Duk da kanta yana ciwo ma bata samu dama karasa a tambayoyin da suke mata ba.
To dama wani irin tambayoyi? Wani irin tambayoyi za su dinga yi banda tayar mata da hankali? Na tabbata Hajiya yanzu tana buƙatar wani kusa da ita, why not ka je yanzu ka same ta?
No, ai akwai sirai a can amma ba matsala, barin ji.
Bai kamata ka hana CSP su bincike ba. Kuskure ne ka daƙile jami'in tsaro yana bakin aikinsa.
Wane irin bincike? Mutuwa fa aka yi. A cikin irin wannan yanayin ne shine za su so su dinga irin wannan binciken suna tara kowa da hankali.
Ba tayar da hankali ba ne. Idan ba hakan ba haka ya za a gano wanda suka yi mummunan aika-aika da suka hallaka Nafisa? A in muka yi haka bai mata adalci ba.
Ni hankali na bai kwanta ba. Gaskiya. Ba na son su dinga zuwa nan.
Okay.
Ya muka jira.
Okay.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya muka jira.
Alhamdulillah.
Malam Saminu.
Lafiya kalau.
Ya gida?
Ya muka jira.
Mun gode, haƙuri sai ma'aiki. Amin, amin, amin.
Ina so in je na gaida Hajiya.
Hawa, sai ka fito ko?
Bai kamata mu bar wannan Jamisa.
Okay to, bari mu fara zuwa sai in da salami sai SP ko? Alright.
To ai ni yanzu daga yanzu ma na ɗauka ku ɗin nan ku ne ummul khaba'isin jefa wannan yarinya cikin masifa. Domin me? Domin tsangwama ta yi yawa. Ko Allah baya zalunci, idan ka masa laifi yana hukunta ka ne in ma ba zai yafe ba daidai da abin da ka yi.
Haba malam. Kada ka zarge ni a cikin gidan nan akan cewa ni ce silar barin Fatima cikin gidan nan. Dama can ta zo da shirinta ne ta dawo.
To da ta dawo da shirin ta ke ba uwarta ba ce? Ba ke ya kamata ma a ce kin hana wasu su tsangwame ta ba, amma da ke ake haɗuwa ana tsangwamata. Idan da mutum ya yi laifi ake kama shi ba a yin afuwa, ke laifi guda 100 nawa kika yi min a nan gidan na haƙura har kika kai matsayin haihuwar wayannan ɗin? Kuma yanzu kine ke ba za ki wa wani sassauci ba?
Shikenan. Tun da haka ta zaɓa wa kanta, ta je ai duniya ce ga ta nan.
A'a inna, dan Allah ki haƙuri kar ki ƙarasa maganar nan. Fatima in ɓingel famarel addu'a ya kamata a yi mata, kuma mi andi ko toye o woni o warta e wuro de goɗo.
Tunda ta zaɓa wa kanta ɗin, kuma abin da kuka zaɓa wa kanku ku ci gaba da yi ku ga abin da zai faru.
To ina so in faɗa muku, muddin Fatima ni na haife ta a cikin gidan nan, daga yau ku ajiye Fatima ta riga ta mutu. Kuma idan har kai da kai ni na haife ku kuka sa kafa kuka fita kuka bar cikin gidan nan da zumman za ku je ku nemo Fatima, dukkaninku zan haɗa in binne ku gaba ɗayan ku. Halan mere, ta darnan, ta darnan, kar ka tsaye da ni, bari in gaya maka.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya muka ji da haƙuri?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Allah ya rahamta mata.
Amin.
Allah ya rahamta mata.
Amin, amin.
Sannu dai.
Yawwa.
Yawwa. Na ce ga labari mai daɗi amma mutuwa ta sa mana shamaki.
Babu wani shamaki a tsakanin duk wani labari da zai fito daga gare ka.
To alhamdulillah. Wannan fayil ɗin ne da muka daɗe muna jira na kwangilan nan. Finally, Allah ya kawo shi yana cikin ofis.
Babu wani alaƙa tsakanin mutuwa da muradina. Ba na so ka ɗaga ƙafa akan komai, domin hakan zai iya jawo matsalar da ba na buƙatar in ji su a kunnuwana.
Insha Allah ba za a samu wannan matsalar ba. Ko da yake dai ban san takamaimai a wani ofis ɗin fayil ɗin yake ba. Amma definitely za a jira Oga Umar ya dawo daga hutu ya aiki a kan shi. Zan yi tracing insha Allah.
Ina so ka tabbatar da tarkonka ya kama kurciyan nan.
Insha Allah ba damuwa. Bari na yi hanzari na tashi na tafi ofis saboda na san mutane za su yi ta zuwa saboda gaisuwar mutuwa ɗin.
Kana da gaskiya. Kiran wayanka ya kasance shine abin da zai sa ni farin ciki.
Insha Allah na baki tabbaci. Insha Allah za ki ci nasara.
Gaskiya ne. Kai, na rantse da girman Allah na ga Fatima naɗe da abu. Gari ya fara haske na fito zan tafi gona, ita kuma ta fito da kayan makaranta ko hijab babu, ta rungumi abu duk jini jikinta.
Kamar ya? Kai ka ji. Kai, jama'a, abin nan yana ɗaure min kai. Lokaci guda baban sa bai fara fita daga hayyacinsa.
Haba inna, a ummina ɓandu maɗa na a jamu alu tunago ko ɗume.
Ai dole ɓernde am metta. Ɓernde am ɗon metta min kam e haala ka.
Waɗatai munyal dai inna. Annu bappa.
Yawwa. Shara zaki?
Eh.
To tafi. Yanzu ke baiwar Allah, duk da dai ku haka kuke mata, kina magana da ‘yarki akan wannan matsala, ai ba ita ce abokiyar magana ki ba. Kuma ma ba magana ya kamata ki ba, tunda ke kin san abin da wannan ba za ta sani ba. Ki shiga inda yarinyar nan take, ke da ita za ki gane ita ce ta haihu ko ba ita ba ce.
Haka ne.
Kuma kar ki gaya wa kowa abin da kika gano, ki dawo, na dawo ki min bayani.
To shi kenan.
Shiga.
To.
Eh.
Fatima, ina so dan Allah dan Annabi ki faɗa min gaskiyar al'amarin nan. Fatima, kar ki sa ƙauyen nan gaba ɗaya su rinƙa zagin mu, ana kallon mu da mummunan abu. Mu dai mun san irin tarbiyyar da muka baki Fatima. Ki faɗa min gaskiya, wannan jaririn a ina kika samo shi? In ke kika haife shi, ki faɗa min, ni uwarki ce. Duk duniya ni mahaifiyarki ce, babu wanda zai rufa miki asiri da ya wuce ni in rufa miki asiri. Kuma ni kin zame min dole Fatima. In ma ke kika haife shi, ba ni da yanda zan yi, haka kaddara Allah ya ɗora min wannan kaddara, haka zan rungume ta in riƙe kaddarar nan. Amma bai kamata ki ɓoye min ba Fatima, ki faɗa min gaskiya.
Wallahi tallahi inna, ban zubar da tarbiyyar da kuka yi min ba. Inna, ba ni na haifi yaron nan ba. Idan ni na haife shi, me zai sa na ɓoye muku? Inna, kamar yadda na gaya miki, yaron nan ba ni na haife shi ba. Kuma na yi mamakin yadda aka yi ba a samu gawar mahaifiyar da ta haifi yaron nan ba.
Kina nufin abin da kika faɗa shine gaskiyarki?
Iya abin da na gaya muku inna shine gaskiya.
Shikenan. Ai za a ci gaba da bincike kuma Allah zai bayyana gaskiya. Idan har abin da kika faɗa ya tabbata gaskiya, shikenan Fatima. Shiga ɗaki, shiga muje.
Lafiya dai ko inna?
Sai kin tambaye ni lafiya? Ca ne kawai ki shiga ɗaki mu je mu.
Inna, in kawo miki abinci ki ci kar yayi sanyi. Waɗu munyal inna, to goɗɗum yau heɓuma.
Yanzu banda al'amarin Allah. Bilkisu, inda a ce Fatima tana gidan nan da yaron nan, shikenan sai ai ta shigo ana mun barka?
Inna, waɗu munyal, addu'a maɗa Fatima bukati. Ngam Allah waɗan mo addu'a, to mo yana jungo go woɗa.
Ina yi mata addu'a, Ubangiji Allah ya sada ta da hannu na gari. Allah ya kuɓutar da ita daga dukkanin abin ki. Allah kuma ya kare rayuwarta daga cikin tagayyara.
Har na ji daɗin wannan addu'an da kika yi inna, da ki bari su Jafar.
Tashi ki bani wuri, tashi ki ban wuri Bilki.
Waye ne?
Baƙi ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A ina za ku je kuma?
Mun zo wajen Gwaggo ne, ta yi baƙuwa ne daga ƙauye.
Dama ta san da zuwan ku?
Eh.
To shi kenan. Fito lafiya.
Allah ya sa. Taho.
Shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Man shafawa, man shafawa shine man nunawa, mai sanya jiki ya yi luwai-luwai ga kamshi.
Kake kallo?
Kaga fata na sheƙe, kaga mata na baza capacity.
Irin wannan kyau haka? Gaskiya ya kamata ki faɗa mana sirrinki.
Man shafawan Hayal Pomade shine sirrin fatana.
Yi amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot, sai Hamir Global Ventures kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro Gidan Tasidi da Muhammad Tukur Shehu Billiri, Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli.
Hayal shi ne zaɓina, shi ne zaɓin ku.
Lafiya ita ce ginshiƙin rayuwa, amma sau da yawa muna sakaci da ita. Domin zama lafiya da kuma gudun kamuwa da cututtuka, sai ka kiyaye waɗansu abubuwa. Kaɗan daga cikin abubuwan su ne: cin abinci mai kyau kamar 'ya'yan itatuwa, kayan lambu da kayan hatsi, shan ruwa mai tsafta, gujewa cin abinci mara tsafta ko kuma wanda ya lalace. Ka yawaita motsa jikinka domin samun lafiyar jiki, samun isasshen bacci, sannan kuma ka rage wa kanka damuwa. Idan ka kiyaye waɗannan abubuwa, za ka rage yiwuwar kamuwa da cututtuka sosai. Waɗansu suna fama da cututtuka ba don babu magani ba, sai don rashin sanin inda ya dace su nemi maganinta. Lokaci ya yi da za ka kula da lafiyarka da ta iyalanka ta hanyar da ya dace kuma mai inganci. Barka da zuwa Nurfan Herbal Medicine. Nurfan Herbal Medicine cibiya ce da ta kware wajen ba da ingantattun magungunan gargajiya daga itatuwa, tsirrai cikin tsafta da kulawa. Nurfan Herbal Medicine muna da ingantattun magungunan sanyi. Alamomin sanyi da akwai ƙaiƙayin gaba, ƙananan ƙuraje, fitar farin ruwa, jin zafi yayin fitsari, da kuma ƙuraje masu ɗorar ruwa, raunin ɗa namiji, ƙaiƙayin jiki da matse-matsi, ƙanƙancewar al'aura, rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar ta gaba ɗaya, zazzaɓi, murar maƙogwaro, ciwon jiki da sauransu. Idan kana da ɗaya daga cikin waɗannan alamomin da na zayyano, to tabbas kana da ciwon sanyi. Dubban mutane sun amfana da magungunanmu kuma sun samu sauƙi da lafiya mai ɗorewa. A Nurfan Herbal Medicine muna da ingantattun magunguna kamar haka: maganin sanyi, maganin olsa, maganin basir, maganin hawan jini da maganin ciwon siga. A Nurfan Herbal Medicine muna da ingantattun magungunan maza. Ina mazan da suke gagara wajen biya wa iyalansu buƙata a cikin gidajensu? Idan har kuka zo Nurfan Herbal Medicine, muna da ingantattun magungunan da za mu ba ku ku yi amfani da su, ku kuma warke da izinin Allah. Nurfan Herbal Medicine, a nan ne maza suke zuwa su samu warakar matsalolinsu na cikin gida. Domin Nurfan Herbal Medicine muna da ingantattun magungunan maza waɗanda maza suke sha su yi amfani da su su kawo ƙarshen dukkanin wata matsala ko kuma damuwar da take cikin gidansu. Ina mazan da suke gagara biya wa iyalansu buƙata? Ina kuma mazan da suke aikata abin da Allah ya hana, wato istimna'i? Ina kuma mazan da suke fama da ƙanƙantan halitta? Kada ka bari cuta ta hana ka jin daɗin rayuwa. Ɗauki mataki tun wuri domin lafiyarka ita ce dukiyarka. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, hawa na biyu, ofis mai namba 4. Sunana Dr. Yakubu Muhammad. Ni ne shugaban cibiyar Nurfan Herbal Medicine. Nurfan Herbal Medicine, magani yardar Allah.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Wannan kamfanin na Mira B Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna na gyaran matsalolin mata. Matan da suke fama da matsalar sanyi mai saka ƙaiƙayi, fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ina kuma matan da suke fama da rikicewa al'ada ko kuma jin zafi a yayin mu'amala aure. Akwai kuma matan da zaka ga da zarar sun yi wanka za su dinga jin ƙaiƙayi a jikinsu. To duka waɗannan matsalolin sanyi ne. Mirabi Herbs Ba iya magungunan sanyi kawai muka tsaya ba. Mun zo muku da ingantattun magunguna na gyaran mata kamar maganin gyaran breast. Ina matan da suka haihu breast ɗinsu ya lalace suke buƙatar su gyara breast ɗinsu? Mun zo muku da ingantaccen maganin gyaran breast. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin gyaran hips? Kuma mun zo muku da tsaraba na maganin gyaran hips. Ina matan da rama ya musu yawa suke buƙatar su cicciko? Kuma mun zo muku da ingantaccen magani na ƙara ƙiba. Ina kuma wanda tumbi ya musu yawa ya kuma ɓoye musu shafinsu suke buƙatar su zazzage wannan tumbin? Mun zo muku da ingantaccen magani na zazzage tumbi. Ina kuma da suke buƙatar su ƙone ƙiba? Kuma akwai naku tsarabar na maganin rage ƙiba. Ina kuma matan da suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki? Mun zo muku da tsarabar sirrinki, yana gyaran mace ciki da waje. Ga mace da ta san kanta ba za ta rabu da sirrinki ba, domin shi ne kimar mace. Kuma 'yan mata, Mirabi House bata bar ku a baya ba. Mun zo muku da sirrika na farin jini. Akwai sabulu ingantacce da muka yi shi domin 'yan mata masu buƙatar mazajen aure. Ga masu neman ɗaukaka ta fannin kasuwancinsu, su ma mun zo musu da sirri na kasuwa iri daban-daban. Mirabi House, gidan gyaran matsalolin mata, domin an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.
Mira B Palace, gidan adon mata da kwalliya. A Mira B Palace suna kitso kala-kala, suna gyaran jiki, sannan kuma har da facial gyaran fuska.
Mirabi Palace ba iya gyaran jiki kawai suka tsaya ba, akwai ɓangaren Mirabi Herbs, ma'ana magungunan gargajiya.
A Mira B Herbs muna da maganin gyaran mama, muna da kuma maganin gyaran hips.
Maganin sanyi, maganin basir,
sannan kuma muna da maganin rage tumbi da kuma ƙiba.
Maganin ulcer da maganin gyaran iyali.
Ga masu matsalar rama, muna da maganin ƙiba.
Kai har ma da masu matsalar haihuwa.
Sannan kuma muna da maganin sanyi na mata.
Mira B Herbs da Mira B Palace gida ɗaya ne, uwa ɗaya, uba ɗaya.
Mira B Herbs, gidan maganin gargajiya sadida.
Mirabi Palace da Mirabi Herbs suna nan akan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, saman Bene, shago mai namba 9. Za ku iya samun mu a wannan lambobin waya kamar
08163923333 ko kuma 09123978442.
Sai kun zo.
Wayo wayo zarge, hawaye da yawa sun ƙare zarge, na daure na jure zarge, zuciya ta daure zarge, hawaye na wasa share zarge, ta yaya ma ni zan daure zarge, ko farin ciki na kore zarge, in na ga tunani ya ƙare. Na ga takaina ya sanyo ni tsugunna, ƙafafu sun gaza ɗauka na, wai ma menene ke damuna? Wayo zarge, ma barci ne zan farka zarge, dare da rabo sai na taka zarge, zarge mugun kulle an ɗinka zarge, ni ya duba jiki na sha duka zarge, wa zai kwance wannan sarka zarge, zarge mugun kulli zarge, zarge zarge.